يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة وكل بدعة ضلالة. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. فلا نزال في باب ملاطفة اليتيم والبنات وسائر الضعفة والمساكين والمنكسرين والإحسان إليهم والشفقة عليهم والتواضع معهم من هذا الكتاب، كتاب رياض الصالحين، من كلام سيد المرسلين لأبي زكريا يحيى ابن شرف النووي رحمه الله. Muna ma Allah godiya madaukakin sarki wanda ya nuna muna wannan rana mai albarka, wannan rana ta Litinin. Yau muna 16 ga wata na Muharram, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina 1446, wanda kuma yayi daidai 22 ga wata na bakwai 2024, domin ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka na Riyadus Salihin a wannan anguwa ta Site Dipte, a wannan masallaci mai taken Addu'a wal Irshad da yake a nan babban birnin Yamai. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya sanya mu wannan karatu da muke yi albarka, kuma Allah ya ba mu iko da abin da aiki da abin da muke karantawa. Wanda wannan shine darasinmu na 109 daga cikin darussan da muka gabatar cikin wannan littafi mai albarka. ‘Yan uwa, idan ba su manta ba, muna karatu ne dangane da babin da ke magana sassautawa zuwa ga marayi da kuma mata da kuma sauran masu rauni da masakai, miskinai kenan, da waɗanda suke da kariyar zuciya, kyautatawa zuwa gare su da sassautawa gare su da kuma sassauta hukahukai, bi ma'ana tawadu zuwa gare su. Na wannan littafi na Abi Zakariya shine Yahya ibn Sharaf An-Nawawi, Allah shi mishi gafara. Kahin mu ci gaba da karatu, kamar da ni alkawali sati da ya gabata, akwai tambayoyi da aka turo waɗanda sun kai guda 10, wanda zan ba da guda biyu daga cikin tambayoyin da aka turo muna saboda ƙarancin lokaci da muke da shi. Lokacin namu takaitacce ne. Dan uwa yana tambaya hukuncin mutum ne ya kawo ƙara, ba a ji bakin ɗayan ba, sai mai yanke hukunci ya yanke hukunci. Ma'ana ya kawo ƙara ne ko ta matar shi dai ko ta abokin shi zuwa ga wani, shi kuma wanda aka kai ƙarar ba a ji tashi ba, sai shi wanda aka kai ma ƙarar ya yanke hukunci. Shine yake tambaya har wannan ya dace. To wannan ya saba makarantarwa ta Alkur'ani, kuma ya saba makarantarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A duk lokacin da aka kai ma ƙara, wani ya zo ya ce ma wane yayi kaza, ko wane ya ce min kaza, ko wani abu ya shiga tsakanina da wane, to wajibi ne gare ka sai ka ji wancan mutunan da aka kawo ƙararsa, ka kira shi, ka ji bahasinsa shi ma. Ba za ka yanke hukunci ba kai tsaye don jin maganar ɗayan. Wannan ya saba ma shari'a. Ko kana da mata biyu, wata ta ce wance ta yi mata haka, kakka ɗauki abin da zahi, in hukunci za ka yi dole sai ka ji hukuncin ɗayan. Wanda wannan in muka duba cikin Suratu Sad, Allah ya jarabci Annabi Dawud alaihi salam. Allah da ya tashi jarabtar Annabi Dawud, Allah na cewa ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard.
Inna ja'alnaka khalifan fil ard, mun sanya ka ka zamanto shugaba amma bi ma'ana saman ƙasa. Annabi Dawud alƙali ne kuma shugaba ne kuma sarki ne. Da Allah ya tashi jarabtar shi, sai Allah ya turo mutum biyu. Allah na ce muna wa hal ataka naba'ul khasmi idh tasawwaru al-mihrab, shin labari ya zo maka ya kai Annabi Muhammad na wasu mutane guda biyu masu husuma, idh tasawwaru al-mihrab, yayin da suka tsallako katanga. Annabi Dawud gida ne na mulki, ya liƙe gidan shi da katanga shi mai girma. Kurum sai ya ga mutum biyu cikin gidan shi, kuma cikin inda yake hukunci, cikin harabar gidan shi. Allah ya ce is dakhalu ala Dawuda, lokacin da suka shigo wurin Annabi Dawud, fa fazi'a minhum, Annabi Dawud sai ji tsoron su, ya ji tsoro saboda gidan mulki a ce an killace shi, an liƙe shi, kuma a ga mutum ya shigo ciki kuma ba ta ƙofa ba. Sai sun ka ce mishi la takhaf, kakka ji tsoron mu. Khasmani bagha ba'duna ala ba'din fahkum bainana bil haqqi wala tushtit wahdina ila sawa'is sirat. Yake cewa ɗayan mu ya tsallake iyaka ga ɗai, ɗayan mu yayi zalunci, ya zalunci ɗai, dan haka muna son kai muna hukunci na adalci, ka ɗora ɗayan mu akan tafarki wanda yake shine daidai. Sai ce inna hadha akhi lahu 99 na'jatan wa liya na'jatun wahidatun faqala akfilniha wa azani fil khitab. Wannan labari ne da mai tsawo. Yace wannan dan uwata ne, lahu 99 na'ja, shina da tumkiya guda 100 ba ɗai. Sai ce waliya na'jatun, ni kuma ina da guda. Faqala akfilniha, sai shi mai 99 ya ce sai na bashi ita. Wa azzani, kuma yan matsanta mini fil khitab, wajen neman wannan, bi ma'ana wannan ɗayan. Ya kawo ƙara ne, kuma sannan shi mai 99 shi ke son ɗayan shi amshi mai ɗai guda don ya cika 100. Sai ce wa'azzani fil khitab, ya matsanta mini wajen neman wannan ɗayan sai na bashi ita, ya tilasta ni kuma ya takura mini sai ya amshe mini wannan ɗayan. Shi kuma yana da 99, 100 ba ɗai. Me tumkiya guda na ƙara bayani, sai Annabi Dawud ya ce laqad zalamaka bi su'ali na'jatika ila ni'aji, lalle ya zalunce ka da ya ce ka bashi tumkiya kadai shi hada da nashi 100 ba ɗai. Ai marmakon shi ya kamata shi ƙara mama guda 10 ko guda 20 dan kai ma ka tashi, ba ɗan guda da gare ka bashi amshi. Sai annabi ya ce Dawud wa inna kathiran min al-khulata'i la yabghi ba'dhum ila ba'd illa alladhina amanu wa 'amilus salihati. Sai ce wa qalilun ma hum. Sai ce mafi yawancin mutanen da ake mu'amala da su ɗayan su na zalunta sashi, sai dai waɗanda suka yi imani kaɗan ne daga ciki ake samu. Kaga Annabi Dawud sai ya yanke hukunci ba tare da mi ba, ba tare da ya ji magana ɗayan ba, mai kuɗi ba a ji shi magana shi ba. Saboda Annabi Dawud sai ce mahi yawancin masu kuɗi, mahi yawancin mutane haka suke zalunta ƴan uwansu. Sai Annabi Dawud ya ce mai 99 yayi zalunci, shine azzalumi. Kaga Annabi Dawud sai ya kuskure. Menene kuskuren sa? Kuskuren da bai ji mai 99 ba. Shi ya ga talakan mai tumkiya guda tana yiwa shine mai gaskiya. To sai Allah madaukin sarki ya nuna ma Annabi Dawud kuskuren sa. Ashe mala'iku ne Allah ya turo wajen Annabi Dawud dan su jarabce shi, ba mutane ba ne ba. Annabi Dawud ya gane cewa lalle mun jarabce shi, fastaghfara rabbahu, sai ya nemi gafarar ubangijin shi, wa kharra raki'an, har ya hwade yana sujada, wa anab, yana mai tuba ga Allah. Allah ce faghfarna lahu dhalik, sai muka gafarta mishi kuskuren shi. A taƙaice dai kuskure ne ka ji magana wani ya kawo ƙara ka yanke hukunci ba tare da kashi ɗayan ba, wannan ya saba ma shari'a. Wannan yake cewa ko mace ce watakila, malam ka ce mata su ne 'yan wuta, su ne mahi yawancin 'yan wuta, maza fa? Ina ji hudubar da ni wancan sati ce ko yalla ta jayo wanga. Mace ce, na ce mata su ne mafi yawancin 'yan wuta, to maza fa? Ba ni ne na ce haka ba.
Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu shi ya faɗa mana haka, kuma wanda ya faɗi wannan maganar in shi Abu Sa'id shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ba ni na faɗa ba. Kuma Abu Sa'id da ya rawaito wannan hadisi ba shi ya faɗa ba, hadisi ne wanda muttafaqun alaihi. Haka Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu ma shi ma ya fitar da ya rawaito wannan hadisi, yana cikin Ibn Majah. Haka Imam Bukhari da Imam Muslim duk sun fitar da wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ce, Abu Sa'id yake cewa wata rana an ƙara sallar Idi ta layya, Annabi ya ƙara khutuba wajen maza, sai Annabi ya tai wajen mata dan shi musu khutuba su ma, dan shi musu nasiha. Sai Annabi ya ce, ya ma'asharan nisa'i, ya ku taron mata. Annabi ce, tasaddaqna, ku yawaita sadaka. A cikin wata ruwaya ma Annabi ya ce, wa akthirna min al-istighfar, ku yawaita istighfari bancin kun yi sadaka. Sai Annabi ya ce, fa inni ra'aytu kunna akthara ahli an-nari, na leƙa wuta na ga mata ku ne mahi yawancin yan wuta. Kashi abin da Annabi ya ce, ba ni ne ce mata su ne yan wuta ba, ba ni ne ce ba, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne ya ce haka. Kuma akwai ɗaya daga cikin matan da Annabi ya yi wa'azi ya yi huɗu ba, sai ta ce, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, menene dalili da ya samu ne mafi yawancin 'yan wuta? Annabi ya huɗu dalili. Annabi yake cewa tukthirnal bi ma'ana ashir, tukthirnal la'na wa takfurnal ashir, tukthirnal la'na, tukthirnal la'na wa takfurnal ashir. Annabi ya ce kuna yawaita la'anta kuma kuna kafirce ma abokan zamanku. Kaji dalili, kuna yawaita la'anta kuma sannan kuna kafirce ma abokan zamanku. Wata ruwaya ma Annabi ya ce kuna kafirci. Sai sahabbai sun kace, matan sai suka ce, mi muke kafirce ma Allah? Sai Annabi ya ce, la, ba Allah kuke kafirce ma ba, kuna kafirce ma mazanku. Mace ce za ka yin shekara guda kana ci da ta, kana ba ta abinci, ɗaya rana baka ba da abincin ba, babu, to ran nan za ta ce da yunwa kake barinta. Ko haka za ku haka halin su yake. Za ta yi shekara kana cewa in za ta tahiya gari kana ba ta dama ta tai inda take tahiya, in za ta ziyara, wata rana sai ka hana ta, to za ta ce duk lokacin da za ta yi ta hana mata kai. Kashi dalili fa shine wannan dalilin. Annabi ya ce abin da ya sa kun kai zamantowa mahi yan wuta. Annabi ne ya ce haka nan. Kuma da an ka faɗi dalilin da ya sa matan sun kai yawancin yan wuta, dan ku kare kanku ne, in kina daga cikinsu ki kare kanki ga ki kasance cikin yan wutan. Magani ne aka ba da, ga ciwo kuma ga magani. An gane ko? Ga ciwo ga magani. In kina da wannan ɗabi'a, ga abin da zai sa matan su kasance ‘yan wuta. Ba sallah abba sa yi ba, ba azumi abba sa yi ba, menene ya sa mafi yawancinsu ‘yan wuta ne? Kafirce ma mazansu. Kuma wallahi babu waɗanda addinin musulunci ya ba kariya ya yi kulawa da su kamar mata. Kake dibin in mace ce ma, ko kaka yi dibi in ma wane ne, an faɗi wannan magana wai kaga rashin kyautatawa ne ga mata. Wallahi babu inda babu waɗanda musulunci ya ba kariya kamar mata sama da maza. Musulunci ya kara mata. In ma ke ‘yar baranda Yahudawa ce, koko bi ma'ana kin ga kamar magana da Annabi ya faɗi babu tausayi cikin ko menene, wallahu a'lam. Babu musulunci waɗanda ya ba kariya kamar mata. Ka duba cikin Alkur'ani, duk ayoyi suna magana ne akan kariya akan mata. Ka duba cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna magana ne akan galibin su suna magana ne akan kare haƙoƙin mata. Ka diba ko tarbiyyantar da ɗiya mata, Allah shi arzuta ka da ɗiya mata yahi Allah ya arzuta ka da ɗiya maza fa addinance ladarsu. Mutunan da ya samu ɗiya mata yahi samun lada sama da wanda Allah ya ba ɗiya maza. Nan ba kulawa bace, ka samu ɗiya mata tarbiyyantar da su ka yi samun lada, saboda Annabi ya ce duk wanda Allah ya bashi ɗiya mata guda biyu ya tarbiyyantar da su har suka yi aure, Annabi ya ce da shi da shi gidan aljanna daidai daidai za su kasancewa. Bi ma'ana yana kusan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kaga wannan kulawa ce. Wasiyar da Annabi ya bar ma maza, maganganun da Annabi ya yi na ban kwana na rayuwar shi ta ƙarshe shine nasiha ga maza su kiyaye haƙoƙin mata, ku kula da su, ku tausaya musu.
Wallahi musulunci ya ba mata kariya. Kuma wannan ma tausayi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya hada muku cuta kuma sai ba ku maganinta. Kamar kai ne zaka tahiya, sai ka zaka tahiya ga hanya, sai ka ce ma wannan hanya akwai ta da maciji, wannan hanya akwai ta da kaya, wannan hanya akwai ta da ramu, dan kai me? Dan kai hattara. Sai aka hada ma mata ga dalilin da yasa za ku kasance ku ne mafi yan wuta, saboda halinku da kuke da shi wanda bai da kyawu ga mazanku. Dan ki gyara, ki kiyaye wannan. Wannan magana annabi ne ya hode ta, kuma wannan kariya ce gare ku ko mata. Addini ya ba ku kariya kuma ya kare ku. Irin yadda aka kula da mata ba a kula da maza ba cikin addinin musulunci. Allah ka samu dace. Za mu tashi hadisi na 264. Malaki cewa wa anhu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس المسكين الذي ترده التمرة والتمرتان واللقمة واللقمتان، إنما المسكين الذي يتعفف. متفق عليه. وفي رواية في الصحيحين: ليس المسكين الذي يطوف على الناس فترده اللقمة واللقمتان والتمرة والتمرتان، ولكن المسكين الذي لا يجد غنى يغنيه ولا يفطن به ويتصدق عليه، ولا يقوم فيسأل الناس.
Wa anhu daga wa kenan? Mala ya ce wa anhu kenan, wane ne marawaitin hadisin? Abu Huraira radiyallahu anhu. Mala yake cewa wa anhu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi har yanzu daga Abu Huraira, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, yake cewa manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa laysa al-miskinu alladhi tarudduhu al-tamratu wat-tamratani, ba shine miskini ba wanda at-tamratu dabino guda wat-tamratani ko dabino guda biyu za su maida shi gida. Tarudduhu bi ma'ana ya maida shi gida in an bashi shi. Walal luqmatu wal luqmatani, ko an bashi loma guda biyu ko loma guda za ta maida shi gida. Ba shine miskini ba, ma'ana ba shine miskini mabaracin da zai zakuwa ga hanya yana neman taimako, in an bashi abin da zai samu na gida, abin da zai ishe shi ya koma gida. Shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so ya nuna mana a nan. Shine ma'anar walaysa miskinu, ba shine miskini ba alladhi tarudduhu al-luqmatu, wanda loma, al-luqma, luqma da larabci loma kenan, kaga kamar Hausa ce ma loma, shine al-luqma. Tarudduhu at-tamratu, wanda bi ma'ana at-tamratu dabino, wat-tamratani ko dabino guda biyu, walal luqmatu ko loma, wal luqmatani ko loma guda biyu, waɗanda za su mayar da shi gida. Ba shi ne miskini ba bai ke zuwa yana neman taimako a taimaka mai, da ya samu abin da ya ishe shi sai ya koma gida. Malaki cewa innamal miskinu alladhi yata'affafu, haƙiƙanin miskini shine mai kamewa. Muttafaqun alai. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka fitar da shi. Abinda wannan hadisi ke nuna mana falalar kamewa, ba wai shine miskini ba mai zakkuwa cikin jama'a shina cewa a taimaka mai, da an bashi abin da ya ishe shi kurum ya koma gida. Ba wai shine miskini ba. Abin da ake so a nuna mana shi ma miskini ne, amma ba shine ya cancanta a fi taimaka ma ba. Shi wannan mabaraci ne. An gane ko? Mabaraci ne. Innamal miskinu, haƙiƙanin miskini shine alladhi yata'affafu, shine wanda yake kame kai ne, bai bara, bai roƙo, shine haƙiƙanin miskini. Wa fi riwayatin fi sahihaini, a cikin wata riwaya da ta zo cikin, bi ma'ana fi sahihaini, a cikin Sahih Bukhari, haka a cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa laysal miskinu alladhi yatufu ala nasi, ba wai shine haƙiƙanin miskini ba mai yawo cikin mutane, yana ni yana bara, yana roƙo. Tarudduhu tamratu, bi ma'ana in ya samu su ƴan dabinnai, wa tamratani wani dabino guda biyu, walal luqmatu ko ya samu wata loma, wal luqmatani ko loma biyu, sai shi koma gida. Ba shine miskini ba mai yawo cikin mutane yana bara, ba shine hakikanin miskini ba mai yawo yana cewa a taimaka mini, ba shine hakikanin miskini ba mai zuwa yana cewa jama'a bani da abincin da zan ci, ba shine miskini ba wanda zai zuwa yana nema a taimaka mai, ba shine hakikanin miskini ba. Shine ma'anar Tarudduhu al-luqmatu wal-luqmatani wat-tamratu wat-tamratani. Sai annabi ce walakinnal miskina alladhi, haqiqanin miskini shine wanda la yajidu ghinan yughnihi, bai samun abincin da zai wadata shi, bai samun wadatar da za ta isa shi. Shine ma'anar la yajidu ghinan yughnihi, bai samu wadatar da za ta isa shi ba, shine miskini. Sannan wala yuftanu, kuma sannan ba a gane shi ba, bihi, ba a gane miskini ne ba, fa yutasaddaqu alaihi, bale a mishi sadaka, ba a fahimce shi ba. Sannan wala yaqumu fa yas'al nas, sannan kuma bai tashi yana roƙon mutane. Wannan wai shine miskini, haƙiƙanin miskini, kuma shine cancanta a taimaka mai. Ba mutunan da ke yawo ba cikin mutane yana cewa jama'a bani da abincin da zan ci gidana, na baro gidana babu abinci, yau kwana biyu ba mu ci komi ba, da an bashi dan abin da ya samu sai shi gida. A'a, annabi ya ce wallahi wannan ba shine haƙiƙanin miskini ba. Miskinin gaske shine allazi yata'affafu, shine mai kame kai ne. Wala yajidu ghinan yughnihi, kuma bai samu wadatar da za ta wadatar da shi ba. Yana da abincin da ba zai yi mishi kwana biyu ba ko sati guda. Wala yuftanu bihi, kuma sannan ba a fahimta shi, ba a fahimce shi ba. Menene ma'anar ba a fahimce shi ba? Bai sa wata lankwasassan hullar da ta yi kusan shekara guda ba a wanke ta ba. Bai sa tuwahin da bi ma'ana da an gan shi an ga matalauci, da an gan shi an ga mayunwaci, da an gan shi an ga mabukaci. Shine wala yuftanu bihi, ba a fahimce shi ba, bi ma'ana bai da wata alama ta gane cewa miskini ne. Ma'anar abin da ake nufi kenan, bai da alama ta a gane miskini ne. Ka san shi wani miskini da ka gane shi ka san miskini ne ko? Yana bayyana kai ne. Zaka gane shi ya mararece, ya shige ƙarƙashin katanga. Zaka gane shi da dauda, ya bayyana kai ne ko? To a'a, haƙiƙanin shi shine wala yuftanu bihi, shine wanda ba a fahimtar ma miskini ne, ba a fahimta shi. Zaka gan shi ya goge rigar shi, zaka gan shi in yana da moto ya wanke moton shi tsatsaf, ba mamaki ma yana da mota kuma miskini ne. Tunda ai Allah madaukin sarki ma a cikin suratul kahf ya ce mana akwai mutanen da suke da jirgin ruwa. Wa amma safinatu fa kanat limasakin. Allah ya ce jirganyar ruwan nan ta miskinai ta. Kaga jirganyar ruwa ma, wai wanda ya mallaki jirganyar ruwa ta dako ta kwangila, Allah ya kira shi da miskini. To ba mamaki yana da moton shi ya wanke shi yana walƙiya, ka gan shi da wata jallabe shi ko ka gan shi da wata mota, ko miskini ne. Ka san wata mota da ka gane ta ka san ta miskine ta, kuma wata mota da ka ganta ka san ta masu kuɗi ce ko? Akwai mota da ka ganta ka san ta masu kuɗi ce. To ba a gane shi. Ba mamaki bai ma ci abinci ba, amma zaka gan shi da littafi ne rungume. Ba mamaki bai da kodala cikin aljihu, ko ƴan kuɗin da gare shi na yau da na gobe ne gare shi, amma kuma bai faɗa ma kowa, kuma bai bayyana kai ne. Fa yutasaddaq alai, bale ma a bashi sadaka. Wai wannan yana nuna mana kamun kai. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wa yaqumu fa yas'al an-nas wala yaqumu fa yas'al an-nas, kuma bai tashi ya roki mutane, bai roƙo, bai tashi har abada ya ce mutane ku taimaka min fi sabilillahi. Haka ake son musulmai su kasance, haka ake son namiji ya kasance, haka ake son duk musulmi ya kasance yana da kamun kai, yana da kamun kai. Musulunci bai yarda da roƙo ba, musulunci bai yarda da bara ba. Ana son namiji musulmi ya zamanto yana da kamun kai, in an gan shi za a zaton masu kuɗi ne. Kuma ka san babban matsala abin da ya sama galibi wasu ke bayyanawa, mu abin da musulunci ya tarbiyyantar da mu, mu rinka kamewa. Su kuma waɗanda suke da wadata sai su rinka duban mutunan da yake da cikin matsala. To yanzu matsalolin da ke da kwai, shi wannan duk wadata sa in ba ka zo ka roƙe shi ba, ba zai baka ba. Sannan wani in ba ka nuna alamun baka da ba, shi kuma ba zai baka ba. To ka inda matsala take, har wasu suke zuwa suna roƙo. Amma wallahi ka kame kanka duk matsalar da zaka shiga ciki, ka kame kanka, ka kame kanka, ka kiyaye daga roƙon mutane duk abin da zaka faɗawa cikinsa. Haka sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam suke. Ka duba Abu Huraira, Kasan daga cikin sahabbai irin manya-manyan talakawa suna daga cikin waɗanda suke ashabu suffa, waɗanda suke masu runwa, masu wani lungu a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba sa zuwa ko ina, su ne talakawa, ba su da aure, su Abu Huraira. Abu Huraira yake cewa wani bi yunwa takan matsa mini, yunwa ta sha mini kai. In an ƙara sallah masallacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Abu Huraira yake cewa sai in zo in iske daga cikin sahabbai mawadata, ko sai in zo in iske sahabbai waɗanda suna da aure suna da gida, sai in zo in sha ɗaya daga cikin sahabi ina tambaya tai, Annabi ya faɗi wata magana, shin ka gane wannan magana? Shina tambaya, shina tambaya. Yace ba amsa bace nake buƙata, a'a hira ce nake son ta ja da ni da shi dan ya ce wa na zo mu ta gida akwai abinci can mu ci. Yace da yawa nake tambayar sahabbai waɗanda suke ma'aurata, masu kuɗi, masu gida, waɗanda suke cikin gidajensu, bi ma'ana waɗanda suna da iyali, ina tambaye su wata fatawa ce ba dan ban san abin ba, a'a dan in sha hankalinsu ne, muna tahi muna hira, dan ya ce wa na zo mu ta gida akwai abinci na shirya. Saboda yunwa ba su da abincin da za su ci, amma ba zai ce a bani ba. To haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam suke. Kuma su ne Allah maɗaukin sarki yayyaba mutunan da bai roƙo, duk talaucin da yake ciki ba zai roƙi wani ba. Ba girman kai ba ne ba, an gane ko? Ba girman kai ba ne ba, dan ka baka roƙon mutane ba girman kai ba ne ba. Annabi ya faɗa mana menene girman kai. Annabi ya ce mana girman kai shine rena mutane da ƙin gaskiya. Abubuwan ga guda biyu nan da ake gane mai girman kai. Rena mutane da ƙin gaskiya shine girman kai. Amma dan ka shiga matsala ka ƙi roƙon wani, wannan ibada ce kai, ba girman kai ba ne. Ba a cewa a wai shi wani ya yi ƙarhin ya roƙi mutane, a'a, wannan ba shi ba girman kai ba ne ba, wannan kamewa ce, kuma ita ce Allah ya yabe su masu irin wannan. Allah yake cewa lil fuqara alladhina usiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf. Allah ce waɗanda ya kamata ku rinka taimaka ma su ne waɗanda ba sa da ikon zuwa wajen fatauci, wajen bida kuɗi. La yastati'una darban fil ard. Allah ce yahsabuhumul jahilu, su ne waɗanda suka jahilci lamarinsu, dan sun gane su da kaya masu kyawu, dan sun gane su dai ba sa roƙo. Allah ya ce yahsabuhumul jahilu aghniya, sai ana zaton ma kuɗi gare su, masu kuɗi ne. Saboda me? Minat ta'affufi, saboda kamewarsu, ba su roƙo. La yastati'una nasa ilhafa, har abada ba za su roƙon mutane ko da daidai da cinken mashi ba, ba su roƙo. Kaga sai Allah ya yabe su kuma ya ce su ya kamata ku rinka taimaka ma. To Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan wuri sai ya nuna mana cewa wai ba shine miskini ba wanda zai rinka zuwa wajen mutane yana cewa a taimaka mini, in ya samu loma ɗaya loma biyu yayi gida, in ya samu dabino guda biyu guda uku yayi gida, bai ma'ana in ya samu ɗan abincin da ya samu sai shi gida. Sai Annabi ya ce haƙiƙanin miskini shine wanda yake kamewa, bai da wadatar da za ta isa shi, sannan kuma bai roƙon mutane, kuma sannan bai nuna ma mutane shi miskini ne, bai nunawa, kuma sannan bai roƙo. Don haka ina ƙara gargaɗar da bi ma'ana musamman matasa, addini ya hana roƙo, addini ya hana roƙo. Mun sha bayani a irin wannan, kuma abin da nake kira gare ku matasa, mu tashi mu rinka sana'a. Dan in ya zamanto baka sana'a fa, to dole sai ka yi roƙo fa. In ya zamanto baka da sana'a, saboda ita ganga jiki an gina ta dole ta ci ta sha. Kana buƙatar sabilin wanka, kana buƙatar sabilin wanki, kana buƙatar ka sha shayi, kana buƙatar ka tai ka yi kaza. To in baka da sana'a, ina za ka samu kuɗin da za ka yi wannan? Shine ko ka zama maroƙi ko ka zama ɗan ƙwace. Maroƙi, an ce maroƙi ko da babanka ne ke baka, matsayinka ka balaga, to ka san maroƙi mana. Ko ka zamanto maroƙi ɗan hwada, ko ka zamanto ɗan ƙwace. Tunda dole ganga jiki an gina ta dole sai ta ci, sai tana da buƙatoci, kai kuma baka da sana'a. Ku tashi ku nemi sana'a matasa. Sana'a kuma komi ƙarancinta ku yi ta, kakka rinka hangen abin da yake baka da shi. Kana hango sana'a ta miliyuka, kai kuma baka da jikka biyar cikin aljihu. Mu rinka hango ƙananan sana'o'i waɗanda za mu iya yi.
Kuma musamman sana'a ta hannu, wallahi akwai albarka cikinta. Kuma ita ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadisin Miqdad, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ma akala ahadun ta'aman qattun khairan min an ya'kula min amali yadihi. Annabi yake cewa babu abincin da mutum zai ci da ɗai mafi alkhairi sama da mutum abincin da ya ci ta hannu ne, abincin da kan nemo ta hannunka. Ma akala ahadun ta'aman qattun khairun min an ya'kula min amali yadihi. Mafi alkhairin abincin da mutum zai ci shine ta hanyar abincin da kan nemo ta hannunka. Bi ma'ana nan Annabi na nuna mana muhimmanci da albarka mafi cin abincin da mutum zai ci. Babu sana'a irin sana'a ta hannu. Ka yi aiki a biya ka da hannu, ya yi albarka. Sai Annabi ya siffanta mana da cewa Annabi Dawud alaihi salam sarki ne, shugaba ne, annabi ne, amma sana'a yake ta hannu. Yau matasa ku zamna ba ku sana'a, ba ku sana'a. Kana nan kayi karatu kana jiran gwamnati ta ɗauke ka. Yanzu karatu da gwamnati ake yi ba wai ana karatu ne don a yi sana'a da shi ba fa. Kakka yi tunanin cewa kana da bak, kakka yi tunanin kana da lisans, kada ka yi tunanin kana da master, kada ka yi tunanin ma kana da daktora. Waɗannan yanzu gama gari ne, kowa na da su ma kusancin haka, kuma ana nan zaune babu aiki. Kakka yi tunani dan kana da master ko kana da lisans, ta san yanzu ruwa kowa yana da ita yanzu. To kuma matsalar rashin aiki ne, babu aiki. Marmakon ga ayyuka na ana yi cikin anguwa, aiki ana aikin sude, ana aikin tela, ana aikin kafinta, ana aiki na electricity, ana aiki na gyaran portoci. Sai kai ka ce ai kayi karatu kana da doctora ko kana da bi ma'ana master, ta kaka za a yi? Wallahi sai ka kare da zaman shan shayi in dai baka nemi irin waɗannan ayyuka ba. Gwamnatin ma yanzu ta kanta take yi ta kankanta. Ina ne ta ga damar ɗaukan ma'aikata irin waɗannan mutane da muke da su ga shekara mutum dubu nawa suke ƙare doctora, mutum dubu nawa suke ƙara master? To ina gwamnati ta iya ɗauka aiki, ta iya ɗaukan ma'aikata irin waɗannan? Ku rinka neman sana'o'i kuna yi, kuma alkhairi mafi alkhairin sana'a ita ce sana'a ta hannu. Ko malami ya zamanto bai sana'a, wallahi ya shiga uku. Ko malami ya zamanto bai sana'a, ko baka yi sana'a ba, in dai in baka da dukiya, tunda kana iya sana'a ka ba wani ya rinka yi ma, in kana da hali, kana da kuɗi ka ba wani ya rinka yi sana'a, ana kama kuɗi, ana kama riba, in asara ta kuma ta faɗo muku ku ta kururuwa. In kuma baka da, ka dage kai da kanka. In malami ya zamanto ko ɗalibi bai sana'a, wallahi ya shiga uku. Gaskiya ma karatu zai ma wahala, gaskiya ma da wahala kana ganin ta zaka take ta saboda ba ta walwa. Kuma abin da nake kira gare ku, sana'o'in nan wallahi ƙananan ku rinka yin su, da su ne ake farawa har a zan wani abu. Kaga yanzu ana matsala, ana matsala abin nan, 'yan sana'o'i ga sunan shayi, wani frit, wani menene, kaga matasa su yi su. Za ka ƙara samun ƙwaƙwalwa, za ka ƙara buɗe ƙwaƙwalwarka, za ta ƙara samun experience, za ka ƙara samun hanyoyin da ake bi na kasuwanci. Ko miliyan 10 aka baka, in baka taɓa sana'a ba, ana baka su wallahi suna lalacewa, saboda baka koya ba, baka fara da kaɗan ba. Ita sana'a ba kuɗi da yawa ba ne ke sa a samu albarkata, a'a, ƙwarewa ce da agaji kuma wajen Allah madaukakin sarki. Ku bar rena sana'o'i. Kuna nan kuna son ku yi aure, an hana muku aure kuma saboda baku da sana'a. Ga takardu na mutum ya tara, ga shahada nan a aje, amma in kace shi ka jika 200 a arma mai armi da yarinya bai da. Ku rinka sana'o'i. In kana da jika 50, duba ka gani jika 50 ɗin nan wace sana'a zan yi. Zan yi so kaji ƙauye in zo cikin Yamai in saida. Ka kirshe ka samu kuɗi, ka bar shin kumya. In kana jin kumyan nan, kumyan nan za ta ƙare ma kuma rayuwarka ta ƙare gaban zagayoyi. Ka dage ka rumta idanu kurum ka so abinka ka saida, kana samun yan canjin ka. Yan anguwa na ganin ka ana ma dariya, wata ran in ba ya hankali ba gidansu za su daga su saida, kai za ka zo ka sai shi wallahi. Mutum nawa aka samu waɗanda suke zakuwa ba su da komi, ana rena su sana'o'in da suke yi, ƙarshen ta sai ka iska sun zama masu kuɗi. Cikin ikon Allah, Allah ya sa kasuwancin su albarka. Kai kana nan suna biyowa kuna cikin anguwa, an aihe ku cikin anguwa, kuna nan kuna ta karatu, kun ƙara karatu, kuna jiran sai gwamnati ta zo ta ɗauke ku aiki. Ina ne gwamnati za ta ɗauka ku aiki?
Da haka matasa ku dage da sana'o'in nan ƙanana ƙanana, albarka a cikin su wallahi. Kana ganin wani ɗan dala 50, ɗan dala 10, ɗan dala 20 ana hahaɗa su, albarka ce ke cikin su. 20 20 in nan suna da yawa, suna da yawa, sai kaga sun zama manyan kuɗaɗe. Eh, Allah ka samu dace. To Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya nuna mana miskini mutum ne mai kamun kai. Haƙiƙanin miskini shine mai kamewa, wanda bai tambayan mutane. Allah ka samu dace. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa laysal miskinu alladhi yatufu ala an-nasi, ba shine miskini ba mai zuwa cikin mutane yana bara, ba shine mai zuwa wurin mutane ba yana roƙon su. Tarudduhu al-luqmatu, in an bashi loma guda ko loma biyu, wat tamratu wat tamratani, ko da bino guda ko da bino biyu, ya koma gida. In ya samu ma'ana wani dan abin da an ga taimaka mai kurum ya tsere ya koma gida. A'a, Annabi sai ce walakinnal miskina alladhi la yajidu ghinan yughnihi, miskini shine wanda bai da wadatar da zata wadatar shi, bai da abin da zai wadatar shi. Wala yuftanu bihi, kuma sannan ba a fahimce shi ba, bai nuna alama shi miskini ne. Eh, bai nuna alama. Fayutasaddaqa alaihi, bai nuna alama bale ma a bashi sadaka, yana ɓoye kai ne. Wala yaqumu fa yas'al an-nas, kuma bai tashi yana mutane roko, bai cewa a taimaka mai, shi bai da abincin da zai ci. To kaji hakikanin miskini, ba ana nuhin waɗancan ba miskinai ne masu roƙo, a miskinai ne, amma hakikanin miskini shine mai kamewa, bai roƙo kuma bai nuna alama shi miskini ne, yana kamewa. Ba mamaki ma in ka gane shi ka ce ya taimaka ma, shi kuma wani zai tattakila yana buƙatar taimako. Allah ka datar da mu. Malai ce wa anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam.
وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم: الساعي على الأرملة والمسكين كالمجاهد في سبيل الله. وأحسبه قال: وكالقاعد الذي لا يفطر، وكالصائم الذي لا يفطر. متفق عليه.
Wa anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam, hallau daga Abu Huraira ya zar Allah ta ƙara tabbata a gare shi yake cewa daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Annabi yake cewa as-sa'i alal armalati, armalati, eh, armalati ba armila ba, as-sa'i alal armalati wal miskin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda yake taimaka ma armila ko armala. Wace ce armala? Ita ce matar da mijinta ya rasu, ita ce armala, wadda tana da miji sai mijinta ya rasu. Ga Larabci ita ake ce ma armala. Amma malumai suna cewa dukkanin matar da mijinta ya rasu, ko matar da ta yi aure ta rabu da mijinta, ko matar da bata taba aure ba ta kai minzalin ta yi aure amma bata samu mijin da zai auranta ba, ko bata yi auren ba, ana kiranta armala. Armala shine matar da tana da miji ta rabu da shi, ko ya rabu da ita, ko matar da mijinta ya rasu ya barta, ana kiranta armala. Wal miskin, da miskini, miskini ɓangaren namiji ko miskini ɓangaren mace. To Annabi ya ce duk mai taimaka ma irin wannan matar da kuma miskini, sai Annabi ya ce kal mujahidi fi sabilillah, matsayin shi kamar mai yaƙi ne dan saboda ɗaukar kalmar Allah. Mai taimaka ma matar da mijinta ya rasu, to kamar mutum da yake jihadi ne fi sabilillah. Sai Abu Huraira yake cewa wa ahsabuhu qala, Abu Huraira yake cewa ina zaton ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce kal qa'im alladhi la yuftur, kamar mutunan da yake qiyamul layli ne wanda bai gashiyawa, bai gashiyawa, kullun qiyamul layli ciki yi. Wa kasa'im alladhi la yuftiru, kamar mutunan da yake azumi kullun baya gashiyawa, ba ranar da yake buɗe baki. Misalin shi da mutunan da yake taimaka ma matar da mijinta ya rasu ya barta, ko mutunan da ke taimaka ma matar da bata da miji, kamar misalin mutunan da yake kwana ne yana ƙiyamun laili, kamar misali mutunan da ya tai wajen jihadi ne don ɗaukar karmar Allah, kamar misalin da mutunan da yake azumi ne a kullum baya buɗe baki, matsayin su wurin Allah haka yake. Mutunan da ke taimaka ma matar da mijinta ya mutu ya barta. Kaga nan wannan tausayi ne gawa ga 'ya'ya mata. Duk matar da mijinta ya mutu ya barta tana buƙatar taimako. Duk matar da aka rabu da ita tana buƙatar taimako. Kun san kuma daga cikin fiqihun taimaka musu, irin waɗannan suna buƙatar taimako.
Mata ce miji ya barta, kaga tana buƙatar taimakon al'umma, jama'a su kula da ita, a rinka ba ta taimako, ana ba ta fi sabilillahi. Dan ire-iren su da ke fadawa cikin zinace-zinace, rashin hali ne da rashin taimaka musu. Eh, mace ce miji ya barta da ɗiya, wataƙila ko ta yi aure mijinta ya rabu, ta saba mijinta na kama mata abinci, ta saba mijinta na kula da ita. Yanzu mijin ya rasu, an hita batunta, tana yiwa ba uwa ba uba, ko ma tana da uwayen ba tilas ba ne ba su taimaka mata, saboda ko tsuha ya kama su, ko ba ta da ƴan wanda za su taimaka mata. To yanzu tana da buƙata, babu kuma mai taimaka mata. To kun ba mamaki tana da ɗan gwabi-gwabi, kaga sai ta kama hanya ta fara bi ɗan mazaje. In wani ya taya ta ya bata wasu ƴan kuɗi, kaga sai shi zina da ita. In wani ya bata wasu ƴan kuɗi, kaga ya lalata da ita, daga nan ta lalace. Haka matar da mijinta ya sake ta. To irin waɗannan suna buƙatar taimako. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa as-sa'i 'alal armala, mutumin da yake taimaka ma irin waɗannan matan da aka rasu aka bar su, ko wal miskin, da mutumin da ke taimaka ma miskini mabukaci. Sai Annabi ya ce kal Mujahid fi sabilillah, matsayin shi kamar mai jihadi ne dan ɗaukar kalmar Allah. Sai Abu Huraira yake cewa ina zaton cewa Annabi ma ya ce kasa'imil ladhi la yuftir, kamar misalin mutumin da yake azumi bai buɗe baki, ko mutumin da yake kiyamul laili bai gashiyawa, haka matsayin su yake wurin Allah. Dan haka mu rinka kula da irin waɗannan. Kaga wannan dukkanin shi tausayawa ne ga mata. Kaga na an keɓance, kaga ba a ce mijin da matar shi ta mutu ta bar shi a taimaka mai ba. Ko kaga wannan mata da ta yi tambayan nan, kaga wani haƙƙi nan, wani tausayi da a shari'a take daga mata. An ce duk matar da mijinta ya rasu ya barta a taimaka mata, jama'a su taimaka mata fi sabilillah. Saboda mata kullun cikin kariya suke fa, kullun cikin kariya suke. Kaga mace in tana yarinya, ubanta ke taimaka mata, ubanta ke kulawa da ita. In ta yi aure, mijinta ke taimakawa mata, mijinta ke komawa shi ke biya mata bukatocinta, duk abin da take so. In babu miji kuma tana da ɗiya, ɗiyanta za su taimaka mata har ta bar duniya. To kai gogawa ba inda aka ce a taimaka ma fa. In kana da uba ka balaga ya sake ka shikenan. Yanzu kai kaga kai zaka taimaka ma uwayen, kai zaka taimaka ma matanka in kai aure. Kaga wannan ai yanzu kariya ce da shari'a take bawa, take ba mata. Mata kullum ƴan gata ne cikin shari'a, ƴan gata ne, ƴan kulawa ne. To Annabi yake cewa mai taimaka ma armala shi matsayinsa kamar mai jihadi ne fi sabilillah. Wa anhu, har yanzu daga Abu Huraira.
وعن النبي صلى الله عليه وسلم قال: شر الطعام طعام الوليمة، يمنعها من يأتيها ويدعى إليها من يأباها، ومن لم يجب الدعوة فقد عصى الله ورسوله. رواه مسلم. وفي رواية في الصحيحين عن أبي هريرة من قوله: بئس الطعام طعام الوليمة، يدعى إليها الأغنياء ويترك الفقراء.
Abu Huraira yake cewa daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, Annabi yana cewa sharru ta'ami ta'amul walima. Kaje wata magana. Annabi yake cewa mafi sharrin abinci shine abincin walima. Menene yasa ya zamanto shine mafi sharri? Shine Annabi yake cewa yumna'uha man ya'tiha, ana hana ma wanda ya zo mata. Ita walimar ana hana ma wanda ya zo. Wa yud'a ilaiha man ya'baha, sannan kuma ana kiran wanda ya ƙi zawwa. Wa yud'a ilaiha, ana kira ko kace ana baiwa wanda shine bai zo ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wa man lam yujibi da'wata, duk wanda bai amsa ma kiran ba, faqad asa Allah wa rasulahu. Kuma kajiya, duk wanda bai amsa ma wannan gayyatar ba, to haƙiƙan ya saba ma Allah, ya saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadisin da Imam Muslim ya fitar. Wa fi riwayatin fi sahihaini, haka a cikin wata riwaya da ta zo a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga Abu Huraira min qawlihi, daga fadarsa, Annabi yake cewa bi'sa ta'amu, tir da abinci, ta'amul walima, abincin walima, yud'a ilaiha al-aghniya'u, ana kiran mawadata masu kuɗi, wa yutrakul fuqara, sannan kuma ana ware waɗanda suke talakawa. To yaya wannan hadisi yake magana? Menene ma'anarsa?
Yana da ma'anoni daban-daban. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi na farko ko ruwaya ta farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa mafi sharrin abinci shine abincin walima. Abincin walima shine mafi sharri. To nan wal muradu bil walimati fi hadha al hadis, wace walima ake nufi? Walima ta biki, walima ta aure, walima ta samun wadata? A'a, ai ta'amul ursi ita ce walima ta armi, walima ta aure. Mutunan da ya aure ya gayyato mutane, ya gayyace su. Nan walimar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi ita ce walima ta aure, mutum ya yi aure sai ya gayyata. Wa ta'amul urs, shi abincin auren nan, alladhi yud'a ilayhi al-insan, waɗanda ake kiran mutane su zo, bi hadhihi al-munasaba, saboda munasaba ta mutun yayi aure, wajibul ijaba, wajibi ne mutun ya amsa kiran nan, duna ghairihi min al-at'ima, kuma bayan wani abinci da ba aure ba ko wata gayyata da aka yi wanda ba ta aure ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa man lam yujibi da'wa faqad asa Allah. Duk wanda bai amsa wannan gayyata ba, hakikan ya saba ma Allah. Wannan idan mutum yayi aure ya gayyaci walima, to wajibi ne a zo. Nan walimar da ake cewa wajibi ne ita ce walima ta aure. Mutum ne yayi aure sai ya gayyace ka, ya ce ya shirya walima, an gane ko? To dole ne mutum ya amsa ma wannan gayyata ta walima. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda bai amsa wannan gayyata ba, to tabbata ya saba ma Allah. Tilas ne ka zo. Duk wanda ya gayyace ka ya ce wani na yi aure, dan haka ina gayyatar ka a matsayinka na ɗan uwata ko a matsayinka na musulmi, na gayyace ka gidana ko na gayyace ku wuri kaza, to wajibi ne ku amsa wannan kira. To menene nan dalilin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa shine mafi sharrin abinci? Ya aka yi zama to mafi sharri? Shine Annabi ke cewa yumna'uha man ya'tiha, ana hana ma wanda suka zo. Na a nuna mana muhimmancin talakawa. Wa yud'a ilaiha man ya'baha. Zaka iske shi wani mai yin walima kurun masu kuɗi yake gayyatowa, masu kuɗi yake so, saboda wai a ga masu kuɗi sun zo wajen walima tai masu yawa, ga talakawa masu buƙata abinci, kuma abincin da za a zako a ci wurin walima ai buƙata ce zai sa a zo a ci shi. To amma sai ka iske mutum ya gayyato masu kuɗi, ga talakawan da ke son a gayyato su. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan ruwaya yake cewa bisa ta'amu, tir da abinci na walima. Sai Annabi ce yud'a ilaiha al-aghniya, sai a kirayo masu kuɗi. Ka shirya walima sai ka rinka kai masu kuɗi gayyata wai. Wa yutrakul fuqara, sai ka bar talakawa. Ai talakawa ya kamata ka zo ka gayyato su da su ya su ci abincin nan ba a daga komi, duk a zo a canye shi. Amma ka gayyato masu kuɗi, masu kuɗin da ba masu buƙata abincin, kuma walima an shirya ta ne dan a zo a ci abinci. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce cewa tir ko mafi sharrin abinci shine abincin da aka kira na walima, sai ka kira masu kuɗi, su talakawa ka kira su. Ko a kira masu kuɗi sai a keɓance su ga su wancan wuri, su talakawa suna nan, abincin ma ba kala guda ne ba, sunan na masu kuɗi nasu daban, na talakawa nasu daban. To dai amsa gayyata wajibi ne. Wajibi ne idan mutum ya gayyace ka walima ta aure, wajibi ne ka zo. Duk wanda bai zo ba aka gayyace shi wajen walima, to ya saba ma Allah madaukin sarki. Wajibi ne amsa gayyata ta aure, wajibi ne. Mala yake cewa walakin bayyana ahlul ilm anna wujuba ijabati hadhihi ad-da'wati mutawaqqifun ala shurut. Yake cewa wajibi ne idan an gayyaci mutum wajen walima ta aure, ta biki ta aure, wajibi ne mutum ya zo. Duk wanda kuma bai zo ba ya saba ma Allah madaukakin sarki. Sai dai ita wannan walimar gayyatar wajibcinta yana ɗauka wasu sharuɗa ne. Akwai sharuɗa, in sun cika wajibi ne ka zo, in baka zo ba ka saba ma Allah. In an ka gayyace ka musamman aka ayyana ka, mutum ne ya zo ya ce maka wane ina da biki na aure, na gayyace ka gidana na cin walima, ka zo ka ci abinci, na gayyace ka walima, wajibi ne ka amsa kiran shi. In har baka zo ba to sai ka samu zunubi wajen Allah. To sai dai shina da sharuɗa, in bai cika waɗannan sharuɗa ba kana iya da dama ka ce baka zuwa. Sharaɗi na farko, an yakuna da'i musliman, Na farko, sharaɗi na farko wanda yake amsa wannan wajibcin shine mai gayyata ya zamanto musulmi ne. In mutum ya zamanto musulmi ne ya gayyace ka, wajibi ne ka zo. To amma idan kahiri ya gayyace ka wajen walima fa, ya halatta mutum ya zo? Ina tambaya ne. Kahiri ya gayyaci musulmi, ya shirya walima, ya halatta musulmi ya je wajen walima kahiri? Kun yi shiru ba ku ce komai. Ya halatta ya tai. Ya halatta ya tai. Kun gane wancan wajibi ne in musulmi ka zo. Shi kuma wanga me? Ya halatta ka tai da niyyar watakila in kana da mu'amala mai kyawu da shi ka shayo shi shigo mi? Ya shigo cikin musulunci. To dai wancan wajibi ne, shi kuma wanga ya halatta. Dan ka ce abu ya halatta dan baka zo ba baka da laifi. Shi kuma in ya kasance musulmi ne wajibi ne sai ka zo. Kenan in ya kasance musulmi ne ya gayyace ka wajibi ne ka zo. Abu na biyu, an ya kuna malu da'i halalan. Ya kasance kuma wannan musulmin da ya gayyace ka dukiyarsa ta halalci, wanda ya shirya walima a kanta, ya zamanto mai cin halal ne, dukiyar shi ta halalci. Mala ce walaisa ma'ana hadha an tabhatha fi malihi ko an tabhatha fi mali da'i. Ba wai ana nuna cewa in mutum ya gayyace ka ba ka zo kana binciken dukiya tai, wai wane sana'a me shike yi. A'a, ba ana nuna haka ba. Abinda ya bayyana gare ka, abinda ya bayyana gare ka, lalle ya bayyana gare ni wani dan cin riba ne, lalle ya bayyana gare ni wani dukiyar da yake samu ta sata ce. Abinda ya bayyana gare ka, ba mutum ya gayyace ka ba walima ka zo kana binciken dukiya ta ina ya samo ta ina ya kaza, a'a ba shi ake nuni ba. Shi zaman to dai yana da bi ma'ana mutum ne ka san shi yana da sana'a yana ayyukan shi, ba ka tambaya ina dukiya ta take. An gane ko? In dai ya bayyana gare ka mutum ne mai cin haram to ba wajibi ne ka zo ba. Mun ka samu sharadi guda biyu. Shi zamanto na farko wanda ya gayyace ka musulmi ne, ya zamanto na biyu dukiyar shi halal ce. An gane ko? Sannan sharadi na uku ya zamanto cewa a wannan wuri babu sabon Allah inda ya shirya waliman nan, babu kiɗe-kiɗe, babu cuɗanya tsakanin mata da maza, babu garwayayyoniya, babu wani sabon Allah cikin wannan walima. Sannan sharadi na uku ya zamanto cewa ya ayyana ka, ya gayyace ka, ya ce wane ina da gayyata ka zo ta walima da na yi aure. To in mutum ya cika waɗannan sharuɗa guda uku, wajibi ne sai ka zo. Duk mutumin da ya yi aure ya gayyace ka wajen walima, wajibi ne sai ka amsa wannan gayyatar. In ka san baka da dama, to da ya gayyace ka sai ka ce wani bani da dama zuwa saboda lokacin ina da uzuri kaza. Ko ka tura wani, kamar da Ibnu Abbas yake cewa in an gayyaci ɗayan mu walima bai da dama sai shi wakilta wani, ya ce wani an gayyace ni walima bani da dama na wakilta ka, in ka zo ka ce ni ne wakilta ka, kuma ka yi mishi addu'a Allah shi bashi zaman lahiya da iyalin shi. Amma a gayyace ka kaki zuwa wannan ka saba ma Allah. Duk musulmin da ya gayyace ka ya zamanto babu sabon Allah a cikin wannan gayyata, ya zamanto dukiyar shi ta halalce, ya zamanto kuma ya ayyana ka da cewa ka zo, ba gayyata bace ta gama gari. Cikin masallaci ne ya zo ya ce ya jama'a ina da walima ta aure na gayyace ku, kaga wannan ba ayyana ka, kana da dama ka zo, kana da dama ka ki zuwa. Amma in ya ce malam wane ko Alhaji wane ko wane ya tura ma wasiƙa ko ya faɗa ma cewa ina da walima, wajibi ne ka amsa kiran nan. In baka zo ba ka saba ma Allah. Wannan hau abu muna wasa da shi. Kuma baka gayyato wani, a gayyace ka ka gamu da wani bisa hanya, ina za ka? A wani ya gayyace ni wurin walima, a mutai. Ba a haka na, ba a haka na. Kai ɗai aka gayyata, kakka faɗa ma kowa, kakka sha kowa, kurum kai ɗai za ka tahiya. In ya gayyato wani shi ma sai su ta shi ɗai, baka zuwa ka gayyato wani. Muka ce sai in gayyata ce ta gaba ɗai. Kuma wannan in aka gayyata cikin gaba ɗai, cikin masallaci ko cikin wuri, kaga wannan kana da dama ka zo, kana da dama ka ki zuwa, saboda gayyata ce ta gaba ɗai. Amma in dai mutum ya ayyana ka, wajibi ne ka zo. To shine Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam nan yake cewa sharru ta'ami, mafi sharrin abinci shine ta'amul walima, shine abincin walima. Yumna'uha man ya'tiha, ana hana ma wanda ya zo mata. Wa yud'a ilaiha min man ya'baha, ana hana ma wanda, wa yud'a ilaiha man ya'baha, ana kiran wanda ya kisawa. Wa man lam yujib ad-da'wata, wanda yaki amsa wannan kiran na walimar, faqad asa Allah wa rasulahu, to wannan ya saba ma Allah da manzon Allah.
Hadisin da Imam Muslim ya fitar. A cikin wata ruwaya Abu Huraira yake cewa bi'sa ta'amu, annabi ya ce tir da abinci, ta'amul walima, abincin walima, yud'a ilaiha al-aghniya, ana kiran masu kuɗi su zo. Mai kuɗi mawadaci ne, bai buƙatar abinci. Wa yutrakul fuqara, talakawa ke buƙata, su kuma sai a ki gayyata su. Masu son in sun zo an aje abinci zaka ga sun zo ana har ana yaso su. Ana so in ka shirya walima, shi yasa in mutum Allah ya bashi hali yayi aure, sunna ce ya shirya walima. Kurum ka shirya wasu 'yan abinci, ka shirya wani ɗan abu daidai wanda zai isan mutane ka gayyato su. Ko menene, ba a ce dole sai nama ba. A'a, ko menene Allah ya hore ma, sai ka shirya mutane ka ce su jama'a ku zo na yi aure, ku zo ku. Kuma waliman nan ana yin ta ne bayan amarya ta tare fa. Kun gane ko? Sai amarya ta tare, amarya ta zo gida. Ba wai amarya na gidansu ba ka shirya ma mutane walima. Ba a haka nan, wanda ya saba ma shari'a. Sai amarya ta zo gida, ba mamaki ka bari sai an yi sati guda ma amarya na gidanka, ko kwana biyu kwana uku amarya ta zo, sai ka shirya walima. Haka ake yin walima. An gane ko? Ba abincin roti ba da ake yi, wannan ba walima bace ba. Amarya na gidansu dama kayan ta tare an yi ma roti da ka'a aljihunka za ka sa ka kashe kuɗi ka kirawo mutane su zo su ci abinci su wace, ai ma addu'a Allah ya sanya ma wannan aure naku albarka. Ba mamaki ma abincin amarya ne da ta dafa, ko kai ma wasu can su daha su kawo, amma ya zamanto amarya tana mi ta tare tana gida. Haka ake yin walima. Ba wannan ba walima bace ba. Kurum ka kira su sun ci abincin su ne, kurum kayo gayyata. Sunna abin da ta karanta sai amarya ta tare gida. Haka ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam da ya aure, Annabi ce amarya ta tare, ya ce eh. Annabi ce ka shirya mana walima ko da akuya ne, in kana da hali ka siyo wata akuya ko wani rago a yanki, a yi romuwa, ka kira ɗalibai da malamai da alhazai, a zo a ce walima kurum a yi ma addu'a, sai kaga Allah ya sanya ma auren ku albarka. Wannan sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wannan kiɗe-kiɗe da ake yi ba. Mutum ya yi aure ya shirya kiɗe-kiɗe, musamman matasa, matasa ne ke wannan, a shirya kiɗe-kiɗe a zo a yi ta kiɗe-kiɗe, abin da ake kira cocktail. Wannan ba ɗabi'un musulmai ne ba, ya saba ma wannan ƙa'ida ta addini da ta al'adarmu. An kama amarya kwana biyu, kana da 'yan canjin ka, in babu ba wajibi ne ba, kana da 'yan canjin ka, ka shirya abinci ka kira abokanka su zo su ci, su yi ma addu'a. Allah ka samu dace. Insha Allah nan za mu dakata saboda lokaci. Abinda muka karanta na daidai Allah ya amfane mu da shi, inda muka yi kuskure Allah madaukakin sarki ya gafarta muna. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci da musulmai, Allah ka gaskantar da kafirci da kafirai, Allah ka sanya ma wannan damina tamu albarka, waɗanda ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.